Ibn al-Jauzi a cikin Sifatu Safwa, wani littafi ne, ya kawo kissan Maliku ɗan Dinar da wani bawa. Shi ma yana da abun mamaki. Ya faru ne shi kuma a garin Basra. Kusan yana kamanceceniya da abin da ya faru a Madina. Ya ce na zo Basra na shiga masallaci da azahar, don ban san kowa ba, bani da masauki. Dama idan suka zo gari abu biyu suke, in ma ka tafi masallaci, in ma ka nemi gidan wani babban malami, ko kuma ka tafi gidan sarki. To su malamin ba sa son zuwa gidan sarki, ina fata an gane, kada su zama malam fada ko yawwa. Maliku ɗan Dinar sai je masallaci, ce aka yi sallan azahar, sai ga ana ta addu'a, ana ta addu'a, ana ta roƙon ruwa. Aka watse, aka dawo sallar la'asar, the same thing, magariba, isha, duka ai ta addu'a, ai ta addu'a. Yace babu alamar ruwa, babu alamar hadiri. Yace bayan isha yana masallaci, tunda shi a nan zai kwana, ko masallaci ne ba mai haske ba, in ma akwai a ci balbal an gama sallah an kashi. Yace yana zaune sai wani ya shigo masallacin. Da ya shigo yana fila raka'a biyu. Yace da ya sallama sai ya duba gabar da yamma, kudu da arewa, dai bai ga kowa ba, kuma bai ji motsin mutum ba. Yace amma ni ina ganin shi dan na ga lokacin da ya shigo. Sai ya ce sai ya ɗaga hannu ya wata addu'a mai ban mamaki, ya yabi Allah a cike ke cewa ya Allah, sama ta riƙe ruwanta amma da izininka. Haka ne ko ba haka ba? Sai ce amma fa bayinka ba abin da suka sani game da kai sai rahama, ba mu san komai game da kai ba sai rahama. Ya faɗi waɗansu kalmomi masu tsada, ci ya Allah ka shayar da bayinka ruwa. Ana ta addu'a ruwa yake zo. Ya ce wallahi ina cikin masallacin nan kan mutumin ya fita hadiri ya taso. Ya ce shi a gaban shi aka yi wannan abu, aka fara ruwa. Ya ce sai fita, ya ce sai na bi shi, ai bai ga ta zama bai ko ba haka ba. Ya ce yana, ya ce shiga wannan lungun, ya shiga wannan lungun, ina da bin shi, bai san ina bin shi ba don akwai duhu. Ya ce har ya shiga wani gida. Ya ce da ya shiga sai na sanya alama a ƙofar wannan gidan don zan dawo washe gari. Ya ce washe gari na koma, da na je ne sallama a gidan sai wani ya fito. Ashe gida ne da ake sai da bayi, ashe shi ma bawa ne. Kai wane ne? Ce ni mai sai da bayi ne. Ci ka zo sayan bayi ne? Sai ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to shigo a nuna maka su. Ya ce ta nuna masa bayi kala kala, shi dai bai ga wannan mutumin na jiya ba. Ya yi ƙoƙari ya ɗauki wani alaman da zai gane shi da shi. Ya ce kai duk ba wanda ya mishi. Ya ce to baka da niyan saya, ga dogo, ga gajere, ga mai kiba, ga duk wanda kake so akwai. Ya ce ya kamo hanya zai fita, ya ce sai ga ɗan wani ɗan kaman ɗan ƙaramin ɗaki. Sai ce cikin ɗakin nan babu wani kon ƙara duba. Ya ce a wanda yake cikin nan ba zai maka ba, don ka faɗi irin wanda kake so to ba irin wannan ba. Ya ce a ya dai fito na gan shi. Ya ce wallahi yana fita sai na gane shi ne wannan mutumin. Sai na ce wannan nake so. A to wanne zai siya in ba wannan ba? Ya ce zan sayi wannan. Ya ce amma kai da gaske ba wanda zai ma aiki kake nema kuwa? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to wannan kan bai da isasshen lafiya da ƙarfi, ka kalle shi fa. Ya ce ni dai wannan ɗin nake so. Ya ce sayar masa shi araha bi samanin baksin da rahima ma'adudatin wa kanu fihi min zahidina. Irin wannan cinikin aka yi. Ya ce da muka taho da shi har gida, muka zo muka zauna ana a masallaci, sai ya ce da ni amma kai me yasa ka saye ni? Idan bawa kake nema da zai amfane ka, ga bayi na majiya ƙarfi kala kala. Sai ce ni fa abin da yasa na saye kan nan ba bauta zaka min ba, kaji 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 abin da ya faru jiya da daddare. Sai ce masa shi ba shi ba ne ba. Yace wallahi kai ne. Yace sam. Yace ba shi ba ne ba. Yace kana da yaƙinin ni ne? Yace wallahi kai ne. Yace kai ma ka rantsa in ba kai ba ne ba. Sai ya shiru. Yace sai mutum ya ce kawai sai sun koyar da kai, bai ƙara ɗaga kanshi ba. Yace sai ya sujjada. Yace a cikin sujjadan sai na ji ya faɗi wata kalma amma baiti ne. Yace ya sahibar sirri inna sirra qad zahara fala utiqu hayatan ba'da ma zahara. Yace ya ma abocin ɓoye al'amura, wannan abin da kake ɓoyewa fa ya bayyana.
Bi ma'ana karaman da ke tattare da shi da irin ababai na al'ajabi, yana ɓoye kanshi, yau abun ya fashi. Sai ce to ba zan iya rayuwa cikin mutane ba matuƙar an sani. Ya ce wallahi mutumin shi kenan ya tafi. Sai sallan gawa. Fala wutiqu hayatan ba'da ma zahara. Kun fahimci wannan abin da kyau? To wannan abin da Ibn al-Jawzi ya kawo a cikin littafin Sifatu Safwa, in kana karanta littafan tarihi da dama za ga sun kawo wannan abun, suna kawo shi ne don nuna cewar a cikin mutane kar ka wulaƙanta ɗan adam. Ina fata an gane. Shi yasa annabi ke cewa za ka ga mutum ash'atha akhbara madfu'un bil abwab, gashi nan bici bici, shi ba kowa ba, in ya zo ana taro ma koran shi za a yi. Law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai yi rantsuwa sai an yi kaza kuma Allah zai sa abin ya faru, dan Allah baya so yayi kafara saboda darajar shi a wurin Allah subhanahu wataala. To shi yasa duk matsayin da Allah ba kar ka wulaƙanta mutum. Kuɗi ne, ilimi ne, siyasa ne, mulki ne, kai jami'in tsaro ne, ɗan adam abun tsoro ne. Wallahi wani ya ce maka Allah ya isa, ka shiga uku, ka taɓe har abada. Musamman jami'an tsaron da suke cin mutuncin mutane a yanzu, wallahi abun a tausaya musu ne kuma su ji tsoron Allah. Da 'yan siyasan ƙasar nan, baƙin zalunci da ake fama da shi. Ɗazu nake ce wani, na ce duk mutumin da ka gaina yabon wannan gwamnatin, to in ma ko shi ɗin ma azzalumi ne, ko kuma yana amfana da zaluncin. Ina fata an gane, directly ko indirectly. Kuma na ce tun daga 1999 to date, shekara 25, gami abu guda ɗaya da aka gyara a Najeriya. Ɗaya tak, abu guda ɗaya da ya gyaru, sai dai wanda ya ɓaci. Wutan NEPA an iya gyarawa? Ƙara lalata shi ma aka yi. Shekaru 25 bayan fi samun wuta. Titunan Najeriya aka gyara? Ko asibitoci? Mala Yusuf, an gyara asibitoci ko? Makarantu, system ɗin ya lalace ne ko ya ci gaba? Komai ya lalace. Insecurity ya ƙaru ne ko kuma ya ragu? Ba mu ma san shi ba yanzu. To shi yasa demokuraɗiyyar nan tsakaninmu da ita sai Allah ya isa. Sun zalunce mu, sun zalunci ƙasa, kuma wallahi sai sun yi da na sanin abin da suke. Dan ƙasan komai lalacewa yi. Babu abu guda ɗaya da aka gyara cikin shekara 25. Wani irin abun kunya ne wannan abun. Amma da ke talakawan su kuma gidadawa ne, sai ce kai gwamna yana aiki. To wani aiki yayi? Sadaka ne shugaban wawaye. Idan aka ce maka an yi gina abu kaza, ga yami alakan abin da talaka. Kun fahimci wannan abin da kyau? Abin da talaka ke buƙata, asibitoci masu kyau, makarantu, tituna, wutar lantarki, security, ruwan sha, duka ba a yi wannan ba. Kana wa an yi gini, an yi fenti, suna fenti aljihu su kai ana kashe ka. Wato ba in kana neman ba gidajen talaka ma ka samu ɗan Najeriya an gama.